Kuma ka'ida ce ta rayuwa. Ɗan ƙwarai, ha? Ɗan me na ce? Ka san 'ya'ya biyu ne, akwai ɗan ƙwarai, akwai ɗan banza. To ba ɗan banza ba, shi ɗan ƙwarai yana ganin rayuwa bashi ce ya ci ma iyayensa, bashi ya ci a wajen iyayensa, wahalar da suka yi suka kawo shi duniya, to sai ya rama musu, sai ya biya su wannan wahala da suka yi suka kawo shi duniya. Amma ba shi kwaɗan banza, ƙoƙari yake ya kai iyayen da suka kawo shi duniya, ya kai su lahira, ya raba su da duniya. Su sun kawo shi duniya, shi kuma yana ƙoƙarin sai ya raba su da duniya. Eh? Physically akwai irin wannan, kaji an ce mutum ya kashe babansa, ko ya kunna wa baban shi da baban shi wuta, ya ƙona su da rai. To akwai kuma na ma'ana, shi ba kawai ba shi ne ya ɗauki adda ya kashe uban ba, ba bindiga ya kashe uban da shi ba, baƙin ciki yake cusa wa uban. Kullum uban yana cikin hawan jinin matsalarsa don ya kawo ka duniya. Laifin me yi da ya kawo ka duniya? To ya zai kawo ni a Tunumbiya? To ko a Buhari ya kawo ka, sai me? Laifin shi ne? Shi ya cire subsidy? Ina fata kana fahimta. Duk a yanayin da ya kawo ka ba laifin shi ba ne. Amma ko kuma iyaye, ku dinga wa 'ya'ya tarbiyya domin su fahimci matsayinku. To saboda haka sai kuma ya ci gaba da magana, bai tsaya ba fa nan. Kaga abin da ya gaya mata na farko, ya ce Allah ta hazani, karki bakin ciki. Kullum ka iya gaya wa iyayenka wannan, ha? Ka iya cewa babanka, kar kai bakin ciki baba, tunda ka haife ni ai bakin ciki ya ƙare, me kake so? Ha? Idan ya ce turo min 10,000, ka ce to kafin an jima za ga 20,000 ya shigo. Dan ƙwarai kenan, dan arziki irin albarka. In babu kuma ka ce ya yi haƙuri baba, ka yi haƙuri, wallahi na yi ta buge-buge Abujan nan sai bugo na ake. Amma kar ka masa tsawa, to yanzu baba kai baka san wahalar da nake yi a cikin Abujan nan ba. Wallahi wahala za ta karu in dai ka gaya wa babanka haka. Na maka alkawari, insha Allahu wahalar ka za ta karu. Amma idan ka ba shi haƙuri, ka ce baba ka yi haƙuri, zan ƙara ƙwazo, in Allah yadda za a samu, to in Allah yadda sai ga Allah ya buɗa maka. Saboda haka bayan ya ce kada ki baƙin ciki, Allah ya sanya miki ruwa yana gudana a ƙasan ki. Sannan to yanzu ruwa, ka san shi fa ba a masa munafunci. Ruwa ba a masa munafunci. In dai ba shimfiɗa ba zai shiga ba. Kaga ya kamata a ɗan ci wani abu kenan. To shi yasa sai ya ce wa huzzi.